Garin Gwoza da ke jihar Borno na zagaye ne da tsaunuka, kuma ya kasance wata mafaka ga dubban mutane. Amma bayan tsaunukan akwai dazuka inda mayaƙan Boko Haram ke ɓuya. Yawancin mutanen da ke wannan garin na da labari mai taɓa zuciya, kamar Aisha Abubakar mai shekaru 40, wadda ke riƙe da ɗanta na 10. An kashe yaranta shida da kuma mijinta a rikicin Boko Haram. Bayan tserewa daga rikicin, ta sake aure kuma ta ce ta samu kwanciyar hankali a wannan garin.
Ga mama na nan, baba na nan, ta yaya zan je jeji? To ni kaɗai in je in zauna, ga mijin da dama ina zama din ma ya riga sun kashe babu. To wanda sai na zo na yi aura a nan, sai na zo na haihu da wani din, ta yaya zan koma zuwa jeji to?
Kamar dukkanin iyalan da ke wannan sansani, Aisha da iyalinta sun dogara ne da tallafin da suke samu daga ƙungiyoyin bayar da agaji. Ana ba da agaji ta wannan katin, kuma Aisha na samun dala 20 don ciyarwa tsawon wata guda. Abin da Aisha da sauran mutane a nan ba su sani ba tukuna shine, wannan shine abincin tallafi na ƙarshe da ke sansanin. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ya ce gaba ɗaya tallafin shirin ya ƙare sakamakon manufar shugaban Amurka Donald Trump ta fifita muradun cikin gida, wato America First.
Zai yi wa mayaƙan na Boko Haram sauƙi su ja ra'ayin matasa su bi su, kuma rashin tsaro ya yaɗu a ɗaukacin yankin. Za ma su iya ƙetare iyakar ƙasar saboda wannan yanayi ne na a mutu ko a yi rai.
An fara ganin sakamakon wannan mataki a cibiyoyin kula da lafiya da ke Gwoza, yayin da aka tirsasa wa ma'aikata rage kayan kula da lafiyar da suke ba wa mutane, kuma hakan ya haifar da ƙaruwar rashin abinci da magunguna masu gina jiki. Hauwa Badamasi, 'yar shekara 25, ta ce bata ji daɗi ba da aka bayyana mata cewa ɗiyarta ta fari, Amina, ta kamu da cutar rashin abinci mai gina jiki duk da ƙoƙarinta.
Muna cikin damuwa. Ba abinci ba magani, saboda sai da abinci da magani za a yi rayuwa. Yara sai sun ci abinci, sai kuma yaran ba su da lafiya, ba su da kuzari. Kai uwa ma ko kana da lafiya, yaro bai da lafiya, kana cikin damuwa.